Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, a gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Ja'en, wanda a tare da ni akwai abokin aiki
Yakubu Ibrahim Dogare.
To cikin yarda Allah tare da Yakubu za mu gabatar da wannan shiri. A Yakubu, ya al'amuran ƙasa?
To al'amuran ƙasa dai sai dai mu ta ƙara addu'a da neman ɗauki.
Ka san yanayin Najeriya, watakila tun lokacin da shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya karɓi Najeriya. In ka kula, wasu daga cikin jami'an gwamnati sun fito suna ta baiwa gwamnatin kariya cewa a yi haƙuri, yanayin da aka tsinci kai a ciki, shi kansa shugaban ƙasar ya zo ya tarar da ƙasar ba yadda yake tsammani ba.
Kamar dai gadon ta yi a wancan gwamnatin da aka ta shuɗe.
Gadon ta yi a yanayin da ya ganta, kamar yadda wasu daga ciki manyan jami'an gwamnatin suke faɗa. A wannan rana ma mun jiyo tsohon gwamnan jihar Bauchi Isa Yuguda na cewa a daina ɗora wannan gwamnati laifi.
Shi ma kariya yake bata kenan.
Ya ce shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya dawo da wato batun da ya shafi tattalin arziki kan hanya. Amma dole gyaran Najeriya a yanzu, kamar yadda shi Yuguda yake faɗa, kamar gyaran mai karaya ne. Ma'ana sai an ɗan ji jiki kafin a samu sauƙi.
Ɗorin sai dai a hankali.
Sai dai a hankali. To ka san yanayin APC, idan zaka tuna tun a shekara ta 2015 lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ƙoƙarin ya za a iya zama shugaban ƙasa. APC ta yi wa al'ummar Najeriya wasu alƙawurruka da dama: tsaro, samarwa da matasa aikin yi, abubuwan noma, ilimi da dai sauran wato abubuwan da suka shafi ci gaban al'umma.
Haka.
To sai dai wasu na cewa tsawon shekara 8 da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, ana ganin kamar wato kwalliya bata gama biyan kuɗin sabulu ba, musamman akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa.
Da harkar tsaro.
Da harkar tsaro. In ka kula tun daga wato zuwan wannan gwamnati sabuwa take ta bincike akan wato waɗansu daga cikin jami'an tsohuwar gwamnati. In zaka tuna akwai tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele, wanda a yanzu haka yana ƙarƙashin tuhuma.
Yana ƙarƙashin tuhuma a hukumar EFCC.
To kaga shi ma ana zargin sa da wasu abubuwa da dama, musamman akan abin da ya shafi kawo mashashar tattalin arziki a Najeriya.
A wancan lokaci na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To kaga wannan gwamnatin kuma da ta zo, ita ma ana kunji kunji kunji, ranar farko sai aka ce to bari a fara baku ya ake cewa goron sallah da
goron albishir ko na sallah.
Goron sallah da janye tallafin man fetur.
To duka dai ka san Ahmad Rabi'u Ja'in, wannan lokaci dai duba da cewa su 'yan jam'iyyar APC suna daɗa ba da haƙurƙurtar da al'umma cewar a ci gaba da haƙuri, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yana iya
Na iya ƙoƙarinsa, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Sai dai kuma wasu 'yan jam'iyyar APC na cewa ba fa batu ne na wai wato a yi wa gwamnati uzuri ba. Iji wasu 'yan jam'iyyar.
'Yan jam'iyyar APC?
Da kansu, irin su Nura ɗan ƙasa, financial secretary na ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu.
Wanda fa a baya da su fa aka dinga tallata jam'iyyar nan.
Bar dai mu ji me Nura ɗan ƙasa ke bayyanawa a daidai wannan gaba.
Yanda al'ummar talakawan Najeriya suke da na sani da zaɓar APC da suka yi. Tunda APC an zaɓe ta ne da sunan cewa za ta fitar da al'umma daga cikin yanayin wannan talauci da ake ciki da kamajika, amma da ta zo ba wani abu da aka kamo guda ɗaya wanda za a ce APC ta kamo zaren warware dukkanin matsala. Sai na yi mamakin maganar da shugaban majalisa Godswill Akpabio yake faɗa cewa kawar da taken Najeriya tsoho shine ya sa mutane suka tsinci kansu, wannan dawo da wannan tsohon da aka yi zai sa al'umma su ƙaunaci juna, su so junansu. Sai ga wani rahoto kuma ya zo sabo daga rundunar sojoji, suka ce talauci da masifa da ake ciki shi yake sa matasa suke ɗaukar makamai.
Amma baka jin jam'iyyar ku ce wala Allah ana ganin kamar ku ne kuka yi uwa da makarbiya wajen tallata ta har ta samu wato inda take?
Mu ba wai jam'iyya ba, kowaye in dai zai zamanto silar sa al'ummar talakawa a cikin muyacin hali, to ba ma goyon bayansa. Wannan ta bani mamaki da cewa wai mai girma kantoman APC, tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake cewa wai ya ji daɗi gwamnatin Tinubu ta kamo bakin zaren warware. Ta ina? Ai babu wani abu da ta kamo, duk da ku kun amfana ne ba ku amfana ba, laifi tudu ne. Lokacin da kuke gwamnati menene shugaban jam'iyya na APC bai faɗa ba? Wani barazana ne?
Ne bai yi ba, duk da kun san siyasa ce. Mu wannan ba za ta kawo Kano ɗa mai ido ba. Duk mai son ci gaban Kano zai tsaya ya kalli Kano. Idan hamayya kuke ta gaskiya, inda aka saukar ga layi ku zo ku yi hannunka mai sanda, inda kuma aka yi ba daidai ba ku zo ku soka. Amma ba magana ba ce ta kurmai da Kano ci baya. Mu APC kadangaren bakin tulu muna goyon bayan wakilcin Abba Gida Gida 100%. Mai girma gwamna, ina kiran ka zuwa ga waɗannan mutane suna so su kawar da kanka ne daga hanyar da zaka amfanar da talakawan Kano wanda suka daki jikinsu da ɗanyen kara suka kawo ka wannan kujera. Ba za su bar mu mu yi aiki ba don mu taimaki talakawa da waɗanda suke ƙasa, don a ringa yin abu ƙarshe a zo a ce ba mu yi wa mutane komai ba. Sannan ina kira ga mai girma gwamna, adalin gwamna, dan Allah dan Annabi a zuba dokar ta ɓaci ta fuskar daro.
To Nura ɗan ƙasa kenan, ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
Kuma wato sakataren kuɗi na ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu, amma tun daga an ce kadangaren bakin tulu.
An kusa fitowa kenan daga ciki.
A to su kadangaren bakin tulu ne, ma'ana ba sa tare 100% da abin da jam'iyyar ke yi.
Suna tsakiya kenan.
Ga su nan dai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ana wannan gabar kwana-kwanan nan aka jiyo tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ɓara kan wasu kalamai
da suka girgiza ƙasa ko suka yamutsa hazo a ƙasa.
Idan za ka tuna, hatta fadar shugaban ƙasa, wanda babban mataimaki ga shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce fadar shugaban ƙasa ba ta da wani shiri na ya za ta kuntata wa wata jiha. To amma waɗancan kalamai sun girgiza hazo na siyasa. 'Yan jam'iyyar APC suna ganin bai kamata ba, wanda har sai da aka jiyo shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas na cewa ya kamata fa a kama tare da bincikar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bisa waɗancan kalamai.
Duk dai akan waɗancan kalamai da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi.
Sai dai kuma wasu 'yan jam'iyyar NNPP irin su IB Bello, shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar unguwar Gano da ke ƙaramar hukumar Tarauni, ya shigo da nuna goyon bayansa akan waɗancan kalamai da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, sai dai ya ce a duk watakila hamayyar da za ta biyo bayan waɗancan kalamai, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi haƙuri, dama haka mai faɗar gaskiya yake.
To na zo ne in tunar da jagoranmu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, saboda duk mutumin da ya ce zai yi aikin alheri a wannan ƙasa tamu Najeriya, to saboda haka ko ya ga an yi ba daidai ba ya yi magana, ko ya ga an yi daidai ya yi magana. Saboda haka idan har ka ce za ka yi wannan abun, to saboda haka za ka samu ƙalubale daga mutane wanda ba sa so a yi wannan gaskiyar. To saboda haka na tabbatar maka da cewa za ka samu ƙalubale. Saboda haka amma duk wanda ya sa zuciyarsa zai yi aikin Allah, ba ruwansa da tunanin wanda baya son gaskiya ko kuma baya so a yi gaskiya. Saboda haka wannan shine abin da nake so na tunatar da injiniya jagoranmu na ƙasa baki ɗaya na jam'iyyarmu ta NNPP.
Ana ganin wai kamar kalaman da suke fitowa baya-bayan nan kamar sun ɗan ci karo da wato yanayin da al'umma ke ciki.
Eh a'a, dama kawai wannan in kaga dama mutum ya faɗi wani abu a game da kalaman da ya yi, to ma dama kawai ba mai buƙatar a faɗi gaskiya ba ne. Saboda ita gaskiya ita ce kaɗai wanda ba ta da ɗa. Ita gaskiya kawai guda ɗaya ce. Duk wanda kaji ya ce ai wane yana da ƴar gaskiya, to kaga dama shi ba shi da ita. Amma mai gaskiya kawai gaskiya yake da ita. Saboda haka kuma ina so in yi godiya ga ɗan majalisar mu na tarayya Mutari Umar Zakari da ya ba da empowerment na 50,000 50,000 a duk mutanen da suke ƙaramar hukumar Tarauni gabaki ɗaya. Saboda haka kuma ina gode wa shi ma ɗan majalisar mu na jiha shine ADS. Saboda haka shi ma ina gode masa ƙwarai da gaske, shi ma ya ba wa 'yan jam'iyya tallafi a wannan sallar, mun ci mun sha mun yi hani'a.
IB Bello kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a
mazaɓar unguwar Gano da ke ƙaramar hukumar Tarauni.
Haka.
Sai dai ka san shi ma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, Honorable Ali Sarkin Yaƙi, shi ma fa ya ce yana da nasa hangen kan waɗancan kalamai.
Idan fasara maganar da jagoran mu, jagoran siyasar Arewa, jagoran siyasar Najeriya, jagoran siyasar Afirka, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, yanda na ji 'yan adawa wasu suna ta magana, wasu na a kama shi, kowa da ya zo da irin nasa tunanin da fasarar. To abinda nake so ku gane, siyasa fa wato sai kana da iliminta. Abinda mai gidan mu yake nufi, jagoran siyasar ma'anan shine mai girma zababben gwamnan jihar Kano yana da iko.
Ya yi abin da ya ga ya dace wanda bai saba ka'ida ba a jiharsa, kuma zai ga wani gwamnan takwararsa ya yi irin wannan abin ko fiye da wannan abin, shi kuma ya zauna lafiya. Shine abin da jagoran Kwankwasiya yake magana cewa kada a janyo fitinar da za ta sa a zo a yi wannan mutuwar kasko gaba ɗaya. Wannan shine fasararsa. Na biyu, 'yan majalisar mu masu girma, 'yan majalisar tarayya da Senate, lalle lalle ku sake shigar da kuduri, ku sake yin karatu na gaba a ga an tabbatar da 'yan sandan jihohin nan. 'Yan sandan jihohi gaskiya za su taimaka. Da ina adawa da 'yan sandan jihohi, amma yanzu ina goyon baya 100%. Kuma mu mai girma gwamna muna so namu idan Allah ya sa an samu ko da mutum 10,000 10,000 aka ce a ɗiba a jihohi, to a jihar Kano ka ɗibi mutum 200,000.
Ali Sarkin Yaƙi kenan.
Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bebeji a jam'iyyar NNPP. A ana gama sauya wa gyamban namu kafa kaɗan, mu koma batun masu sharɓar roman demokradiyya. Aisha Kwaciri 'yar jam'iyyar APC ce.
Ta shigo tana yaba wa Sanata Barau.
Bisa yadda ta ce ya ba su tagomashi na bikin sallah.
Na zo in gode Barau Jibrin game da alheran da ya saukar wa 'yan midiya kuma 'yan jam'iyya na jihar Kano. In gode masa, in sake gode ma 'yan gidansa masu amana kamar da Abdullahi Kakkasara. Sakon da ya bayar na shinkafa da ƙaramar sallah ya same mu. Kuma wannan saƙon da ya sake bayarwa da babban sallah shi ma ya same mu. Saboda haka na zo in gode wa Barau Jibrin, mai godiya, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tabbatar masa da alheri, Allah ya riko da hannunsa ya yi masa jagora. Kuma in gode ma Adamu Abdullahi Kakkasara shi ma, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya yi mishi jagora akan al'amuransa. Amanan da Barau ka bashi, to Kakkasara fa ya karɓa hannu biyu ya riƙe. Saboda haka muna godiya, godiya babu adadi a gare ka Barau Jibrin. Allah ya saka maka da alheri, Allah shi maka jagora a dukkan lamuranka. Ba dan jam'iyyar APC, ba dan jam'iyyar PDP, ba dan jam'iyyar ANPP, sako ya same mu wallahi. Duk wanda ka ba sako ya bashi, ya bashi wallahi. Saboda haka muna godiya, godiya babu adadi tsakaninmu da kai. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara sutura. Mun gode, mun gode. Allah ya zama gata a dukkan al'amuran. Mun gode, ka motsa jam'iyya, ka motsa ta wallahi, ka kuma riƙe 'yan jam'iyya, musamman mu 'yan midiya. Duk wanda ka ba sako a bashi, billahi lazi sako ya same shi. Allah ya saka da alheri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Aisha Sarƙa Kwacir kenan.
'Yar jam'iyyar APC. Sai dai ka san a Kano ta tsakiya shi ma Sanata Rufai Sani Hanga ya gwangwaje magoya bayansa da irin waɗancan tagomashi. Sai dai shi an ba da shanu, an ba da abubuwa na jika maƙoshi.
Wanda Muntari Garba.
Intina ba, sarkin yaƙin Sanata Rufai Sani Hanga ya shigo yana cewa sanatan fa yayi abun ayaba.
Allah mun gode ma yanda sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, dattijan arziki, ya fidda mun kunya. 15 local government ba inda bai gwangwaje da shanu marƙai majiya ƙarfi ƙosassu, kowace local government guda biyu biyu. Haka mu ma 'yan media da 'yan social media, sanata ya gwangwaje mu da kuɗaɗe waɗanda za mu sai shanu, wasu ma an ba su shanu. Wannan abin jin daɗi ne. Sannan kamar ni intini sai da gwamnati ya gwangwaje ni da kuɗin siyan sa ƙato. Wannan abin jin daɗi ne. Mu gode wa sanata. Tun da ake a Kano ta tsakiya ba a taɓa sanatan da ya wannan abun ba, duk da dai sanatan da muka gada ko ɗan bunsuru bai taɓa rabawa ba in sallan nan ta zo. Sannan mu gode wa sanata yanda ya ce wa 'yan jam'iyya su sha kurmin su, manoma ku shirya, taki na nan zuwa, yara masu kekuna, kekuna sun fara zuwa, albishirinku. Sannan kuma masu noman rani ku sani akwai injina da sanata zai raba. Baba, mun gode, mun ji daɗi, Allah inganta ma lafiya. Sannan in gode wa kantoman ƙaramar hukumar Fagge, Alhaji Habu Ibrahim Fage, bisa gwangwaje 'yan jam'iyya da miliyan 2, da Focus miliyan 1, da matasa na ƙaramar hukumar Fagge ware miliyan 3 ya dinga raba musu, masu siyan nama, masu yin cefane. Wannan abun ka gode ne. Wannan gidan kantoman kullum a buɗe yake, duk wanda ya zo za a mutunta shi, a karrama shi. Sannan in gode wa ɗan majalisar tarayya na Fage, duk da dai saƙuƙunansa sun je inda ya gabata, to ya ƙara bincike fa a ko inda an ba saƙo ba sa kaiwa. Sannan kuma mu cigiyar ɗan majalisar mu na jiha, wai ina kake ne? Ko dama da gasken ba ka so ka ƙara, dama ana ma laƙabi da wani rabin ɗan ba ƙara. Ba zan gushe ba sai na ƙara gode wa kantoman ƙaramar hukumar Fagge bisa taimaka fans na Kano Pillars da 200,000 da kuma sola da ya sa a Fage D2 mai aiki da hasken rana. Wannan abun mu jinjina mai ne. Sannan kuma da ruwa da ake ta yi a ƙaramar hukumar Fagge, amma alhamdulillah ruwa an mai hanya sulullu. Wannan.
Wannan dole mu gode wa Kantoma da kuma kwashe shara da aka yi a ƙaramar hukumar Fagge, ko ina Fage ta ɗau harami. Alhamdulillah, Kantoma, Allah kai matsayi gaba.
Muntar Garba Intana kenan.
Sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga a jam'iyyar NNPP. Mu je ga wata ziyara da ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam.
Dan mijinaka?
Eh, wadda ɗan miji Suya Sport Gora ke jagoranta ba?
Ka san yana zagaye domin duba ayyukan alkhairi da ake wa al'umma.
Suna zagawa ƙananan hukumomi daban-daban, su je nan, su je nan, su je nan. Ya ce a zagayen da suke suna gano wasu matsaloli da suke gaya wa gwamna, suna kuma gano abin ayaba da suke gaya wa gwamna. A wannan karan ma mun jiyo su a ƙaramar hukumar Rimin Gado, sai dai kuma gurin jagoran jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Rimin Gado suka je.
Honorable Sale Adamu.
Wanda a yayin wannan ziyara mun ji ɗan miji Suya ɗin shugaban ƙungiyar yana wasu jawabai.
Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam mun yi tattaki wajen Sale Adamu Dogurawa domin ziyara ta musamman. Tun lokacin da aka ce an shigo tsarin Kwankwasiya, kai tun a 2019, kai ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano irin gwagwarmaya da irin su Sale Adamu suke yi a tsarin Kwankwasiya. Na tsaya na estimating, mun yi analysis, duk jihar Kano ba mu ga mutum jagora wanda yake ƙoƙarin ya taimaki 'yan jam'iyya kamar Alhaji Sale Adamu ba. Don ba za mu manta ba, tun lokacin da aka zo ana PDP, aka zo aka koma NNPP, suka dinga gwagwarmaya a tsarin Kwankwasiya da dukkan inda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga. Aka zo aka samu takara, aka ba mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Alhaji Sale Adamu aka dinga gwagwarmaya wajen bugo banoni da abubuwa daban-daban a tsarin Kwankwasiya. Aka gama kamfen, ya ɗauki motoci daban-daban wajen zuwa 44 local government wajen mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da nasarar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Aka zo aka shiga zaɓe, idan ka ɗauko dukiyarsa, kuɗin na kasuwanci, ina tsaya ina kashewa tsarin Kwankwasiya, aka zo aka samu nasara. Honorable mai girma jagora Sale Adamu, aka zo aka ci zaɓe a jihar Kano. Makaɗa da mutane 'yan awon igiya wa'inda ba sa kishin al'umma, wa'inda ba sa kishin jihar Kano, wa'inda suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Alhaji Sale Adamu idan ga yanka raguna ana tara mutane ana addu'o'i akan nasarar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. An yi addu'o'i daban-daban akan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum ƙarƙashin jagoranci na, kamar yadda muke faɗa al'umma, kamar yadda al'umma suke sauraron mu, to muna so mu tabbatar da duk wanda kuka ji mun zo gurin shi, to mutum ne jagora na gaskiya, ba wai jagora dan awon igiya ko dan shan kai ba. Ina son tabbatar muku a ƙaramar hukumar Rimin Gado mun tabbatar da cewa irin gwagwarmayar da Sale Adamu yake yi, mun tabbatar da cewa tsarin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Rimin Gado ba dan Sale Adamu ba da tanuwa ci mu. Domin shi kaɗai ne komai dare za ka je gidansa ka ga al'umma, baya gudun kowa, yana taimakon 'yan jam'iyya da kuɗinsa na kasuwanci. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum yau gashi kamar yadda muka gaya ma, yau gashi mun shigo gidan jagoran Rimin Gado wato Honorable Sale Adamu, mun ga al'umma da mata da maza ana abubuwa na alkhairi, ana abubuwa an sha ya taimaki al'umma babu dare ba rana, wanne yake mun tabbatar cewa tsarin Kwankwasiya irinsa ake nema tsarin Kwankwasiya.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam kenan.
Honorable Dan Miji Suya Gora, amma fa ko da yaushe zaka dinga ganin sa da ɗan bakin gilashin.
To ai ka honorable ya zama honorable.
Eh to ai ba ya taɓa ƙoƙarin fitowa takarar kansila ba.
Gaskiya ne, to honorable Dan Miji Suya.
Eh, bayan kammala jawabinsa ne muka jiyo jagoran jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rimin Gado wato Honorable Sale Adamu na nasa jawabin.
Da ta zo ziyarar barka da sallah. Na ji daɗin ganinta kuma na ji daɗin irin zubinta da irin wanda suke ciki. 'Yan Kwankwasiya ne na asali giredi. Babu shirinkin ba mix. Kuma aiki da suke yi akan wannan ƙungiya ga gwamna da gwamnatin Kano, wala aiki ne na gaske kuma mafita ga jam'iyya, ga gwamnati da gwamna da sauran shugabanni. Ina fatan kowane shugaba, jagora ko mai matsayi a gwamnati ko a local government wanda yake da ra'ayi da sha'awar Kwankwasiya ta ɗore, to ya tsaya a kan aikinsa kuma ya tsaya ya kula da gabansa da bayansa. Magana ta Allah, magana da ya faɗa gaskiya ne, ba kuma zan ce wane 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 ba. Akwai tsibi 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 da ake wa Kwankwasiya domin a firgita wasu da ɗan canji. Saboda haka kamar yadda muka san kanmu, kuɗi ba sa zare mu ne, kuɗi ba sa tada hankali.
Mu abin da muka sani aƙida da mafita da aiki tukuru irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Deputy Governor Aminu Abdulsalam da SSG da Chief of Staff mai ƙarfi, mai aiki, mai jama'a. Saboda haka wannan ƙungiya na gode, kuma idan akwai wanda yake ji ƙungiyar ta faɗi gangan, to ba zuwa zai rediyo ya yi surutu ba. Yanzu mu shiga Rimin Gado ya gaya take, kuma mu shiga Rimin Gado tare da ni mu zaga su ga waye ni, kuma su shiga Rimin Gado a ga menene muka yi kuma muke yi, kuma ba ma fatan mu daina, ba muƙami ba wani abu, amma cikin ikon Allah da ayatul kursi da kulhu Allahu falaki da nasi da yarda da kuma addu'o'in iyaye da suka yi mana muke samun damar da muke tafi da al'umma. Sauran shugabanni muna gode musu, kowa yana iya gwargwadon yinsa. Allah ya saka da alheri, kamar yadda kuka zo Allah mai da ku gida lafiya, kuma wannan ƙungiya mun gode mu, mun gode mu, Allah ya saka da alheri.
To jagora kenan Honorable Sale Adamu
na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rimin Gado, wanda kuma ina ga da shi ne ya kamata mu sallama da masu sauraro.
To Ahmad Rabi Ja'in, na baka da masu sauraro.
To masu sauraro, a madadin wato Yakubu Ibrahim Dogare da muka kasance tare da shi a cikin shirin, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.